Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Na'am.
Sai aka samu wani Behude ɗan uwansa da shi ma mai da masa martani a the same jaridar Jerusalem Post. Ya ce ka ce mun ga bayan ɗaya, amma ɗayan yana da wahalar mu ga bayan shi har duniya ta tashi. Ya ce domin me?
Ya gagare su.
Ya gagara. Mai addini ne ya alkawari babu wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya ganin bayan addinin Musulunci. Saboda haka in ka duba wannan yaƙi da ake a ƙasar Bani Isra'ila, ai yana ɗaya daga cikin ajandar waɗannan ƙasashe na yammacin duniya ta hanyar amfani da 'yan Falasɗinu domin a faɗaɗa yaƙin da za a yaƙi musulunci a duniya. Duk da dai su Yahudawan kansu, gashi furucin da Bayahude ɗan uwansa ya faɗa, ya ce babu wani mahaluki da zai iya ganin bayan musulunci daga nan har duniya ta tashi.
To ai gaskiya guda ɗaya ce, watakila kuma za a yadda da Malam Bahaushe da ya ce daga ƙinta sai ɓata.
Kwarai da gaske.
Batan ne yasa yanzu ake ganin Isra'ila da shugabanninta sun makance akan ƙoƙarinsu na cimma manufa, ko ana so ko ba a so.
Eh, ƙwarai da gaske bata ne, sannan kuma bayan bata ne da batan basira da batan bata, kuma irin batan saukan layi da ake faɗa wanda Eh, ƙwarai ko, batan bakatantan wanda mutum baya addu'a ya same shi.
Batan bakatanta. Allah ya tsare.
Kuma in aka duba jija, ai dama su yanzu abin da suke kallo daga lokacin da aka ce sun bar waɗansu ƙasashe a cikin yankin zawiyar Gabas ta Tsakiya sun yi ƙarfin da ya ɗara ƙarfinsu. Ranar da irin su Iran yau aka ce sun mallaki makamin ƙare dangi, abin da ake kira nuclear bomb, to daga ranar da kashin ƙasar Bani Isra'ila zai bushe. Yanzu ma da ba a mallaki makamin ƙare dangin ba, dubi irin matsalolin da suke fuskanta na yadda hankalinsu ya rarrabu akan bigire daban-daban. Ga 'yan Hezbollah wanda Iran ne take taimaka musu, ga Houthi na Yemen wanda Iran ne take taimaka musu, ga Syria an tsokano, waye Iran din an tsokano ita kanta da kanta a sakamakon kashe mata General Musavi, babban kwamandanta da yake operating a Syria. To kin ga a nan gurin yau yadda abubuwan da suke nunawa, Iran yau inda tana da ƙarfi irin ƙarfin da ƙasar Bani Isra'ila take da shi, saboda duk ƙarfin sojan da kake da shi a duniya, idan dai baka mallaki makamin ƙare dangi ba, akwai sauran tafiyarka. Kuma daga ranar da aka ce ka mallaki makamin ƙare dangi, to daga ranar da babu wasu dangi yan uba da za su yi maka kallon lakuta hancinka, saboda kai ma ƙarfinka ya kawo, zaki ne aka sake zakin ya girma. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake yaƙi ne ake, abinda mutane ba su gane ba. Yanzu duk wani ƙoƙari da ake a Majalisar Ɗinkin Duniya a gano bakin zaren yadda za a zauna lafiya tsakanin Larabawa da Falasɗinawa, ba ma batun magana tsagaita wuta don kayan agaji su shiga ba, a'a. Wannan matsalar da duk Amerika take kafar ungulu, ai kafar angulu take yi wa abin da tana ganin idan aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙasashen da suke da adawa da ita za su sami nutsuwar da za su zauna su kalli tsare-tsare da manufofi da suke so su inganta da sunan cimma muradinsu, musamman Iran ta yadda ta dage kai da fata ta sai ta ga ta mallaki makamin kare dangi. Daga da ta mallaki makamin kare dangi, ita kaɗai tilo ke kaɗai gayya kawai za ta iya jan jagorancin da za ta iya takawa Amurka burki da kuma sauran 'yan barandan Amurka ɗin waɗanda sun makance wajen ganin cewa ba wata ƙasa da suke neman ta ba su kariya su zauna akan karagar mulki irin Amurka. Misali Saudi Arabia, dubi arziki irin na Saudi Arabia, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ajiyayyen mai a ƙarƙashin ƙasa a cikin ƙasashe guda biyar da Allah ya ba man. Amma aka waye gari a halin da ake ciki suka taso a cikin wani orientation, wata wayewa da tun lokacin kafuwar daular shekara 80 daga tsatsan gidan Sarki Abdulaziz bin Saud zuwa sarakunan yankan da suka taso a zuri'arsa, wanda tarihi ya nuna cewa ba ɗayansu da aka ce yau an waye gari ya zaro takobi daga cikin kube zai yaƙi Amerika. Wannan yana nuna musu irin abubuwan da watakila suka gani a tarihi, kamar yadda na faɗa, irin zamanin da irin su Sarki Sha Reza Pahlavi na Iran suke, wanda suka kalli cewa idan ba Amurka ba kujerarsa. Sarki Sha ya kalli kujerarsa ta ɗawisu.
Da cewa ba zai iya zama a kanta ba, ya miƙe ƙafarsa ya gabatar da gwamnati irin wadda yake so, har sai da ta kai jallin ya yadda sun yadda suka yarjejeniya, suka ce ka bi mu, mu muke yi, mu muke ajiyewa, in ka bi mu za ka yi shekaru da yawa kana sharafinka ba tare da ka samu ƙalubale ba. Sai da Sarki Sha ya shekaru 26 zuwa 27 yana ta zagayawa, ya zagayo, ya juya, ya ɗora kansa, ya jingina da kujerar ɗawisu, ya buga tebur, ya ce sai ni Sarki Sha. Amma da armaya mulkin sai ya zo ƙarshe, ga yadda duniya ta kasance masa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, ita Isra'ila ta riga ta sani yau a duniya tana da kariya da goyon baya ba na Amurka kaɗai ba, kuma ta samu wani yanayi da aka wayi gari irin gogayyar gasar tseren nuna sa'a da ake tsakanin rusasshiyar tarayyar Soviet wanda aka fara a shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1992, lokacin da rusasshiyar tarayyar Soviet ta kwanta dama. Aka wayi gari an shigo sabon tsari na ƙasa guda tilo wadda take ikon duniya a ƙarƙashin unipolar international system. To idan aka riga aka duba, za a ga ai ƙasar Bani Isra'ila yanzu abin da take gani a duk duniya ba ƙasar da za ta yi tabara irin tata ta kai labari ba tare da ta fuskanci ta. Lokacin da ake tsakiyar yaƙin nan, mai Netanyahu ya faɗa? Ai furici ya ce ko da goyon bayan ko babu, waɗansu Za su ɗauka wai Netanyahu wai karansa ne kai tsaye ko kamar wai ya nuna yatsa ga Amurka, amma harshe ne na diplomasiya.
Ko da goyon bayan Amurka babu.
Ai abin da Netanyahu yake nufi ba dan ya na Amurka ya faɗi wannan ba, sanin menene covenant ɗin, menene yarjejeniyar da kullalle da aka yi na dalilin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila, ya yadda matuƙar muradan Amurka sun ɗora akan farkon yadda aka kafa ƙasar Bani Isra'ila ba canja aka yi ba, to Amerika ba za ta iya cire zanin goyon yadda shi a tafiyar ba, da kuma duk wani shugaba na ƙasar Bani Isra'ila, ba Netanyahu kaɗai ba. Tun daga Ben Gurion, ba da kanshi aka fara ba, su Menachem Begin sun yi zamanin an goya musu ba, su Golda Meir sun yi zamanin an goya musu ba, su Shimon Peres sun yi zamani an goya musu ba, irin su Rabin ɗin sun yi an goya musu ba, irin su Ehud Barak sun yi an goya musu ba, da duk sauran shugabannin ƙasar Bani Isra'ila da kuma duk wani shugaban Amerika wanda ya ratsa lokacin yaƙin cacar baka bai taɓa canja manufofin Amurka ba, ko da akwai bambancin jam'iyya, a jam'iyyar Republican ne, a jam'iyyar Democrat ne. American foreign policy, manufar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ta yadda ta shafi kai tsaye dangantakar ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Falasɗina, ba ta canja ba. Saboda haka batun Isra'ila batu ne wanda ya wuce tunanin ɗan adam. Kuma tsarin da suka ɗauko, ai sanin cewa suna da uwa a murhu, suka tabbatar da cewa ba za su ci tuwonsu ba miya ba, ya jawo suke ta irin waɗannan abubuwa. Yanzu gashi maganar ma da ake a nan muna kallo kai tsaye, zama ne ake a kotun International Court of Justice ta Majalisar Ɗinkin Duniya da yanzu aka buɗe bahasin. Ƙarfe nawa suka fara proceedings ɗin?
Zama ne ake yin sa a kotun ICJ, kotun ƙasa da ƙasa Da ke Hague.
da take Hague.
Kuma an fara wannan zama tun kimanin ƙarfe 11 na safe.
Eh, wajen awa 2 kenan.
Sauraro ne kotun take yi a karin farko ranar fari kamar yadda aka tsara, cewar mai ƙara ƙasar Afirka ta Kudu za ta gabatar da ƙorafinta da hujjoji wanda lauyoyinta wanda ta tsara za su zo gaban kotun su gabatar da hujjoji na yankan shakku wanda za su tabbatar da ƙorafin da suke yi kan cewar Isra'ila tana kan gabarin aikata abin da ake kira ethnic cleansing, wato Kisan ƙare dangi Kisan ƙare dangi a Palestine, musamman tun bayan da wannan yaƙi isoma ranar 7 ga watan Oktoba bara.
Fyaɗe 'ya'yan kaɗanya. na al'umma.
To kuma kamar yadda wasu suke tambaya shine cewar yau Afirka ta Kudu tana gabatar da tata hujjoji, nata hujjoji, gobe kuma Isra'ila ita kuma za ta zo ta gabatar da nata hujjoji wanda za ta a nata lissafin cewar abin da ake zarginta da shi bata aikata ba na kare kake Za ta musanta.
Za ta musanta.
To amma abin da ake so a ji a wannan zaman shine cewar wani tasiri ita wannan ƙara take da shi ga rayuwar Falasɗinawan da suke fuskantar abin da suke gani tun bayan 7 ga watan Oktoba har magajin gobe.
To, Radio Faransa ta tambaye ni a cikin dare exactly the same tambaya da kike mun a yanzu. Amsar da na basu, na ce ita International Court of Justice, wane ne ya kafa ta?
Ƙasashen yamma.
A majalisar Ɗinkin Duniya. An haife ta ne sakamakon haihuwar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana da hukumomi guda shida manya waɗanda kowanne na aikinsa. International Court of Justice, ICJ, tana ɗaya daga cikin six organs na United Nations Security Council.
Wato dirakunta guda shida, ɗaya daga cikinsu wannan ICJ ɗin.
To, inda zaman ba zai tasiri ba, ta inda Afirka ta Kudun take ganin zai iya tasirin da 'yan Falasɗina za su iya samun sa'ida, to babu wannan hanya. Dalili kuwa a nan shine Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta kafa dirakunan nan guda shida, ICJ tana ciki.
Haka.
Yau kuma abin da za mu kalla mai amfani da hikima ta tunani irin na ɗan adam. Yau su wane ne suke jan akalan Majalisar Ɗinkin Duniya?
Amurka.
Kuma yau batun da ake na magana gurfanar da Isra'ila a gaban kotun duniya ta kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, abinda nake so mutane ne su fahimci yadda abin yake.
Saƙa ce kusan aka yi wata dama ta gadda zare tun tun tale-tale.
Eh, tun tale-tale.
An san su wane ne za su hau su auka?
Eh, an san su wane ne. Saboda haka kaga kenan tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta kafa diraku guda shida wanda ICJ tana ciki. Ina za ka cire wa irin Amerika da ƙasashen yammacin duniya linzamin da suke jan ragamar Majalisar Ɗinkin Duniya nan ma gabaki ɗaya a cikin aljifansu take. Kuma in aka ɗauki Majalisar Ɗinkin Duniyar gundarinta tana cikin aljifansu, to dirakun suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke cikin aljifan. Don haka idan aka kalli abin, duk wannan zaman da ake ga su nan da kwat kwat kwat, barin a kalmar ki.
Alƙalai ne irin manyan, ya ake ce musu? Su san san ɗin nan.
Legal luminaries.
Haka.
Kwarai da gaske. Pundits ne na shari'a ga baki ɗayansu aka haɗa a nan gurin. Hamshakai ne. Amma kuma duk wannan abun gashi ina kallo kina kallo, ni na ɗauke shi talking shop ne. Yayi kama da kantin hira.
To amma Babash, kamar yadda kai ka kalli abin kamar a mahangar da su Isra'ila da ƙawayenta suke kallo cewar wannan ma ai abin dariya ne, wai yaro ya tsinci haƙori.
Kwarai da gaske.
To amma kuma tun da yaƙin kamar kusan tafiyarsa ta fuska biyu ce. Akwai ta'annati da ake yi wa Falasɗinawa da waɗanda suke jin haushin abin da ike faruwa ga Falasɗinawa, ta'annatin da ake musu na kisa kai tsaye.
Kisan kiyashi.
Da kuma psychologically, wato karya ruhi da ake yi wa Falasɗinawa. Wasu suna ganin cewar za a iya amfani da wannan dabarar ta wannan karar da ita ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar a karya ruhin ita Isra'ilar da ƙawayenta, tunda ai su suka yi kansu.
Ashe suna da kunya. Ai da suna da kunya da sanin haƙƙi da tsoron ido, da ba su committing ɗin atrocities ɗin tabkata asar da suka yi a baya ba.
Amma
mai jin kunya shi idan bai ji kunyar ba, ka daina kallon sa cewa shi zai ji kunya.
Amma misali, akwai abin da ake kira mounting pressure, wato matsin lamba. Matsin lamba da yanzu Amurka take fuskanta a duniya kan wannan yaƙin saboda goyon bayan da take bawa Isra'ila. Kuma wannan matsin lambar, kamar yanzu wasu masanan suna ganin cewar ya sa Amurka tunaninta ya fara tsayawa kamar ga sake dabara. Dalili kenan da yasa ake ganin sakataren harkokin wajen Amurka a wannan ziyarar da ya kai ta baya-bayan nan ta biyar a Gabas ta Tsakiya, bukatun sun dan fara canjawa.
Eh, amma abin duba a nan faɗi ce, duk wani mounting pressure da ake magana na matsin lamba, duk matsin lamba da za a yi, ba magana ta wannan kotun ba ce za ta iya kawo ƙarshe. Duk wani matsin lambar da ba zai matsa Amerika ta sake canja manufofinta. Matsalar fa guda ɗaya ce, kullum ina faɗa. In dai foreign policy na Amurka bai canja akan alakarsa da ƙasar bane Isra'ila ba, duk wani zaman kotu, yanzu South Africa a cikin Afirka take.
Haka.
Ai ita ta shigar da wannan ƙara.
Haka.
Wace ƙasa ce a duniya ta shigar da wannan ƙaran? Abun kunya, ni na ɗauka a cikin manya-manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suke da wani tasiri ta fuskar diflomasiya da za a yi tsammani ɗaya daga cikinsu ne zai shigar da ƙara a International Court of Justice. Amma ƙaran da Afirka ta Kudu Ta shigar. Abu guda ne zai fito da shi. Na farko dai, kamar yadda kika faɗa, ya fito da irin yadda duniya take kyamar abin da ake wa 'yan Falastini. Duk da Amerika in bata canza manufarta ba, ba abin ba ta zai canza zane ba. Sannan kuma na biyu, zai ɗauko tarihin baya.
Wanne?
Da mai Afirka ta Kudu ta taɓa fuskanta a lokacin yaƙin wariyar launin fata.
Shine nake so na tambaye ka yanzu. Mu ɗan koma baya kaɗan. Wai wace ce Afirka ta Kudu? Kuma me ya bata ƙwarin gwiwar bugun girji da ɗaukar gabarar tsayawa wasu waɗanda suke wata uwa duniya akan matsalar?
Eh, basi ba.
Mu a misali, wasu wanda suke wata uwa duniya akan matsalar su misali. Ai akwai bambanci mai nisa na guri, na jinsi, na al'ada da manufa tsakanin Palestine da Afirka ta Kudu.
Kwarai da gaske.
To amma me yasa Afirka ta Kudu ta zaɓi ta bugi ƙirjinta, ta yi ido cikin tsawuriya, ta tsayawa Palestine?
Yau su wane ne suke mulki a Afirka ta Kudu, jajaye ne ko baƙaƙe?
Baƙaƙe ne.
Wariyar launin fata da aka yi, wadda suka ɗanɗana kuɗarsu, a hannun wa suka sha wahala?
Farare.
Fararen nan da suka gallaza musu shekara da shekaru, da 'yan gwagwarmayarsu suka sha wahala, waɗansu suke zaman gidan jarun shekaru 27 a Robben Island Prison kamar su Nelson Mandela. Su fararen Afirka ta Kudu, su wane ne suka mara musu baya suka yi bakin mulkin? Farare 'yan uwansu da suke ƙasashen duniya irin Amerika da Ingila. To su kuma baƙaƙe yanzu sun samu wata dama da cewa baƙin cikin baya da suka fuskanta ya hango musu cewa ire-iren wannan abubuwan da ake, waɗanda suka ɗaure gindi aka yi musu abubuwan da su ma Eh, ake wa Falasɗinawa, da san mutane ne jinsin wannan da su suka taimaka aka yi wa baƙaƙen fata Afirka ta Kudu mulkin danniya da zalunci.
ake wa Falasɗinawa. Kenan idan ka ɗau kamar yadda yanzu kake so ka kai mu baya a tarihi, lokacin da aka yi South African apartheid, menene ake kiran shi?
Mulkin wariyar launin fata.
Mulkin wariyar launin fata, yaƙi da wariyar launin fata na Afirka ta Kudu.
Kwarai da gaske. Wannan struggle ɗin, fafutukar da aka yi, jihadin da
Su ma Yahudawa ne a lokacin suka yi ƙoƙarin mamayar baƙaƙe a lokacin a ƙasar Afirka ta Kudu?
A su wannan farare ne, farare ne waɗanda yake babu magana Yahudanci a cikin tafiyarsu. Amma farare ne wanda da suka zo da wata azama ta zalunci irin yadda 'yan uwansu farare suka colonialism na mulkin mallaka.
Saboda ƙasar ta yi musu.
Eh, saboda ƙasar ta yi Tana da potentials.
Gurin ya musu. Yankin Afirka ta Kudu Ya yi musu.
ya yi musu. Eh, kuma
Wata mahaɗa ce ta cibiya da aka so a ƙirƙira ta tattalin arzikin duniya.
Eh, ƙwarai da gaske. Ta tattalin arzikin ƙasa, tana da potential. Sai Afirka ta Kudu a cikin Afirka, ƙarfin tattalin arzikin su kusan yafi na kowace ƙasa a yanzu maganar da ake.
A Najeriya?
A Najeriya yanzu da take Najeriya.
Eh, abin da yasa na tambaya ai saboda na san akwai mai tambaya a gaba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shine in taimake shi tunda a gaba muke.
Suna nan. Taimaka shi.
Eh, shine na tambaya a madadinsa.
A ƙwarai da gaske, har Najeriya ɗin. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa yau na tabbata bahasin da za a karɓa daga bakin South Africa sai an kalli wannan baƙin cikin da suka fuskanta a lokacin da su Mandela suna struggle.
Kenan gara da Afirka ta Kudun ta ɗauki gabarin gabatar da
tsokano sama da karan.
Da ka ce wata ƙasa ce ta daban ta yi, saboda za a kalli cewar su sun taɓa gani, sun taɓa ɗanɗanawa, sun taɓa shaidawa makamancin abu irin wannan.
Kwarai da gaske. Haka yake, gaskiya ne. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin ga yanzu a cikin Afirka ɗin ma jarumtakar da za na farko da ta fuskar diplomasiya, South Africa ta fito da kanta. Saboda Ta yi zar, ta kware da gaske, ta yi shalko, ta fintin kau.
Ta yi zarki. Ta yi fintin kau.
To saboda haka ita kuma South Africa yanzu, waɗanne ƙasashe ne a cikin Afirka ɗin suka fito da kakkausan murya ma suka yi condemning ɗin Amerika da Ingila da Faransa waɗanda suka fi assasa zalunci? Wai kama fito kai tofin alatsi ne ɗin ma sai kana da gat, sai kana da ƙarfin zuciya.
Kar a kai ka fada.
Kar Kar a kai ka fada kai ba. To amma kuma ita kuma South Africa da ta fito ɗin ma ta jagoranci An kare zaman ko, ta jagoranci gabaran wannan zaman, ai ta samu abin da ake kira diplomatic capital.
Kare zaman.
Akwai wata riba ta fuskar diplomasiya, amma zaman bayan jin bahasin, kamar yadda masana shari'a da waɗanda suka karanci tsarin yadda ICJ take gabatar da hukunce-hukuncenta, abu ne wanda masana suka ce zai ɗauki shekaru masu tarin yawa.
Amma kamar na ji wani, dan tun da aka fara abin nake bibiya, na ji wani mai sharhi na kafar Al Jazeera, Marwan Bishara, yake cewa to shaidu, shaida da ita ƙasar Afirka ta Kudun ta gabatar take neman kafa hujja da su na tabbatar da zarginta cewar Isra'ila tana aikata ta'addanci ta fuskar kisan ƙare dangi ga Falasɗinawa. Ice a yi shi gwari-gwari da turancin kowa zai, da yaren da kowa zai ji, harshen da kowa zai ji.
da kowa zai ji, harshen da kowa zai ji, Kwarai da gaske.
Yake cewa to idan an ce kisan ƙare dangi, menene kisan ƙare dangi a harshe lafazi na diplomasiya?
Ai kisan ƙare dangi a diplomatic language abin da yake nufi, kisa ne wanda kai targeting ɗin jinsin waɗansu mutane waɗanda suke da aƙida ɗaya, suke da fata ɗaya, suke da harshe ɗaya. Idan aka duba kuma kisan ƙare dangi, waɗanne ne dangin? Yanzu idan kika duba yaƙin da ake a ƙasar Gabas ta Tsakiya, 'yan Falasɗini dangi ne guda, amma su kuma sukan fito saboda wayansu barranta kansu da kisan ƙare dangi, genocidal war ɗin da suke, sai suke cewa wasu 'yan Hamas suke yaƙa. Na faɗa a cikin wannan shirin na ce an taɓa raba damba da faɗa. 'Yan Hamas ɗin nan 'yan Falasɗini ne. Yaƙin da ake na dangin nan 'yan Falasɗinu ne. Kuma ta fuskar diplomasiya, idan ta gangaro ta gangaro, duk wasu ƙasashen Larabawa waɗanda suke da adawa da abin da Amerika da Ingila da Faransa suke ɗaurewa gindi, to su ma kuma suna da adawa da waɗannan mutanen. In dai a jinsin Larabawa ne, wanda duk ya fito ya ce yana da opinion iri ɗaya da manufa da ra'ayi irin na waɗannan ɗin, to ya faɗa cikin waɗannan dangin.
Akwai abin da ake kira Genocide Convention.
Wannan yarjejeniya ta kisan kiyashi ta dokoki.
Ita wannan yarjejeniya ta dokar. Idan aka ce tashin hankali ya auku, wa da wa da wa ake tsammani su tabbatar da bin ka'idar yarjejeniyar dokar ƙin ko kaucewa yin kisan kiyashi a cikin fitina?
A tun da convention ce kuma doka ce da yarjejeniya, alƙalan nan yau da suke zaune suke saurara bahasi a doron hujjojin da aka gabatar musu, a nan ne za su fitar da hukunci filla-filla, categorically, daki-daki, ga yadda aka bi tsarin, ga yadda aka bi tsarin, ga wanda ya aikata, ga wanda ya kamata ya hukunci, ga wanda zargi ya tabbata a kan shi.
Abin a bayyane ike, amma Isra'ila tana ganin cewar kamar ita a nata ɓangare tana kiyaye wannan dokoki da ka'idoji na Genocide Convention.
Ba ta kiyayewa. Ba ta ciki. Ai violation suke kuma gross, abin da ake kira gross violation. Suna yin abin wato karara. Kuma maganar wai a ce a tabbatar da hujja a gaban kotun duniya ma, yau duk wanda yake kallon abin akan tele ɗinsa yana ganin irin yadda ake nunawa a su Al Jazeera, a su CNN da sauransu abin da yake faruwa. Kama ce wai akwai wata hujja da ake lacking an rasa ta. In banda legal process ne, tsari ne irin na shari'a, dole sai ka bi shi, ba ra'ayinka ba ne ba kuma kai tsaye za a yi ba. Amma wace irin hujja ake nema yau? Casualty figures ɗin nan na wanda aka kashe wa 'yan Falastinu a zuwa yau, kina bibiya, mutum nawa ne?
23,300 da motsi.
To su kuma nawa suka kashe musu duk gaba ɗaya? Irin nan sun ba da data, akwai statistical data da suka bayar, mun karanta a cikin wannan shirin. Ai sun ce an kashe musu kamar mutum 10,000.
Haka.
Sannan kuma a ba mutum 10,000 ba, an jikkata musu mutum 10,000.
An kashe 1,000.
sojoji 2,000 ne ko? Eh, sojojin?
Haka suka ce.
1,000?
Haka suka ce.
To kin ga they are not consistent, wato bakin su baya zama bai ɗaya. Akwai inda kuma na ji ita IDF ta Israeli Defense Force sun ce 2,000 da yan kai ne. Amma dai koma me za su faɗa dai, mutane ne waɗanda suke riƙe gaskiya.
Suke riƙe ta, ma'ana ba riƙe gaskiya don aiwatarwa ba, ɓoye gaskiya kai nake so in ce. Riƙe gaskiya daban, ɓoye gaskiya daban. To suna ɓoye gaskiya, suna ba da misinformation, su ba da labarin da ba shi ba ne ba, su kuma yi disinformation, su maki baka labarin da ya kamata ka ji, sannan su yi propaganda.
Mu kalli shari'o'in da aka taɓa yi a ita wannan kotu ta Hague, ICJ. An yi yaƙoƙi da suka gabata, na tabbata wannan ba shine farau ba shigar da ƙara irin wannan.
Ƙwarai da gaske.
An yi adalci a shari'o'in baya wanda zai sa masu gabatar da ƙara yanzu da wanda aka gabatar da ƙarar domin su su yi tsammanin cewar za a yi musu adalci duk da tsawon lokacin da za a ɗauka wurin yin shari'ar?
In an duba International Court of Justice ɗin nan da ke Hague, kamar yadda na faɗa, tana cikin dirkoki guda shida na Majalisar Ɗinkin Duniya. Can baya ai an riga an yi yaƙin duniya na biyu, wanda a lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, kafin a fara yaƙin duniya na biyu, babu Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai bayan da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945 aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Shari'o'i da aka gabatar a waɗannan lokuta, kusan galibi waɗanda aka gurfanar a International Court of Justice, tsaka mai wuyar da ƙasashe na duniya suka shiga, sai suka samu wata katanga ta rabiya domin samun sa'ida. Cold War tension da aka yi, wannan yaƙin cacar bakan da aka yi tsakanin Soviet Union da America, ya jawo abubuwan da suke da alaka da son zuciya da yin gaba gada a ICJ bai tabbata ba kamar yanzu yake tabbata. A inda kuma yanzu gatan waɗansu daga cikin ƙasashe ya kare, waɗanda ake zaluntarsu a wannan bigiran da ake ciki na yanzu, ai sakamakon faɗuwar katangar kishi ce irin ta Soviet Union da ta ƙare. Amma yanzu idan kika duba lokacin ai ana bipolar international system, tsarin da ƙasa guda biyu suke da ƙarfi a duniya. In an murɗo, Soviet Union ta ce bata yadda ba, America ta ja, Soviet ta ja, sai ya fawo ta ruwa. Amma yanzu da ya kasance cewa babu Soviet ɗin, babu sauranta, sai ya kasance cewa advantage ɗin da America take amfani da shi, fa'idar ta guda a nan shine da yake ita kaɗai ce ta ɗauki Majalisar Ɗinkin Duniya kanta saka ta a cikin aljifinta, saɓanin wancan tsari na lokacin baya da ake gogayya tsakanin katanga mai ƙarfi da katanga mai ƙarfi.
To mai sauraro, za mu ɗan tsahirta a nan mu tafi sashenmu na tallace-tallace. Insha Allah idan muka dawo za mu ɗora.